أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 9 ga watan Ramadan, hijira 1442, wanda ya zo daidai da 21 ga watan 4, miladiya 2021. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin sarki, muna cikin suratun Namli, a inda insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 15. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
Na'am, Allah madaukakin sarki ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Hakika mun baiwa Dawud da Sulaiman ilimi. Wa qala, suka ce su biyun, alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin, a bisa da yawa, min ibadihi almu'minin, daga bayansa mu'minai. A jiya mun gama abin da ya shafi kissar Annabi Musa a cikin wannan sura mai albarka. Ƙarshen sura, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya rufe ta da cewa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba yaya ƙarshen mabarnata ya kasance. To daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki ya buɗe wata kissa daban ta Annabi Sulaiman alaihi salam. A can baya mun karanta cewa Alqur'ani ɗin nan daga wajen Allah yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karɓar Alqur'ani daga wajen Allah masani kuma mai hikima. To daga ciki akwai irin wannan kissoshi da ake baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda idan mutum bai yi karatu ba ko ba ta hanyar wahayi ba, ba yadda za a iya sani. Allah madaukakin sarki ce wa laqad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Haƙiƙa tabbas mun baiwa Dawud da Sulaiman ilimi. A Dawud ana nufin Annabi Dawud, shine mahaifi ga Annabi Sulaiman. Dawud annabi ne daga cikin annabawan da Allah ya aiko. Idan ka karanta suratul Baqara, zaka ga Allah ya ba mu labarin wasu mutane daga cikin Bani Isra'il lokacin da suka nemi cewa a tayar musu da jagora da shugaba, za su je su yi jihadi, saboda an kore su daga gidaddajinsu, an kashe su ba da haƙƙi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko musu da Talut ya zama shugaba. Bayan duk abin da ya faru, an fita wannan jihadi. Da aka je gurin wannan jihadi tsakanin Talut da waɗanda suke tare da shi da kuma Jalut da wanda suke tare da shi. To a wannan jihadi ne Allah ya ba mu labari cewa wa qatala Dawudu Jalut, shi Dawud ya kashe Jalut, wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha. Allah ya bashi mulki, ya bashi kuma hikima, ya sanar da shi abin da ya so. To wannan Dawud din shine wannan Annabi Dawud. Dan haka Allah ya bashi mulki, ya bashi ilimi, ya bashi hikima. To Annabi Dawud da Sulaiman ɗan shi ne.
Annabi Dawud yana da mata kuma yana da 'ya'ya, amma duka 'ya'yan shi ba wanda ya samu annabta, Allah ya girmama shi da annabta da manzanci sai Annabi Sulaiman, kamar yadda za mu karanta a ayar da ke gaba da wannan. To Allah yake cewa hakika mun yi wa Dawud da ɗanshi Sulaiman ni'ima mai girma da kyauta babba, shine ta hanyar sanar da su ilimi da kuma ba su mulki da annabta da saƙo. Allah Maɗaukakin sarki ya ba su annabta ga kuma mulki, domin a cikin annabawa da ake da su ba kowane annabi ne yake da mulki ba. Annabawan da suke da mulki su ne kamar irin Annabi Dawud da kuma Annabi Sulaiman da Annabi Yusuf. Irin waɗannan annabawa su ne waɗanda suke annabawa kuma sarakuna masu mulki. Amma sauran annabawa ba mulki a tare da su, duk da suna gudanar da al'amuran al'umma, kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Har ma hadisi ya tabbata an aiko mala'ika gare shi cewa yana son a bashi mulki irin wanda aka ba waɗannan annabawa, ko ku yana so a bashi bawan Allah manzon Allah. Sai manzon Allah ce bal abdar rasula, a'a, inda ya zama bawan Allah manzon Allah din. Shi yasa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu, duk wata sifa ta ubudiyya, ta bauta ga Allah, manzon Allah ya cika ta. Manzon Allah kuma bai da irin sifofi na masu mulki na kasaita da ji da isa da nuna cewa shi wani ne. Manzon Allah bai da wannan, ya zama abdar rasula. Dan haka wanda yake abdun rasulun ya fi wanda yake malikun rasulun. To a nan Allah yana gaya mana ya baiwa Annabi Dawud da Sulaiman ilimi. Ilimin da ya ba su shine ilimi na sanin Allah, ilimi na sanin bautar Allah, domin wannan shine ilimin da Alƙur'ani da hadisai suke yabo. Da inda kaji an faɗi martabar ilimi da darajar ilimi, to ana maganar ilimin sanin Allah, ilimin da za a bauta wa Allah madaukakin sarki da shi. Dan haka Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ƙarƙashin wannan aya yake cewa fil ayati dalilun ala sharafil ilmi wa inaqati mahallihi wa taqaddumi hamalatihi wa ahlihi. Yace wannan aya tana nuna mana girman ilimi, darajar ilimi, da kyan matsayin ilimi, da yadda masu ilimi suka zama sun yi fice, sun yi gaba. Wa anna ni'matal ilmi min ajallin ni'am. Sannan ayar tana nuna mana ni'imar ilimi tana daga cikin mafi girman ni'imomi, wa ajzalil qasam, tana mafi girman rabo da za a raba a baiwa mutum. Sai yake cewa wa anna man utiyahu, duk wanda aka baiwa ilimi, faqad utiya fadlan ala kathirin min ibadillahi almu'minin, to an bashi falala mai girma akan da yawa daga cikin bayan Allah mu'minai. To dan haka a nan su ma kasancewar Allah ya ba su wannan ilimi, wa qala, sai kuma suka ce, ma'ana Annabi Dawud da an ɗanshi Annabi Sulaiman suka ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, yabo da kirari sun tabbata ga Allah, allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ala kathirin min ibadihi almu'minin, akan da yawa daga cikin bayin shi mu'minai. Ma'ana suka gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya musu. Shine abin da Imam Al-Qurtubi yake ga mana. Ayat tana nuna darajar ilimi. Ta ina za mu gane haka? Ku ji abin da suka ce faddalana, Allah ya fifita mu. Da me Allah ya fifita su? Shine ilimin da Allah ya ba su. Kenan wanda Allah ya baiwa ilimi, Allah ya fifita shi, ya ba shi daraja, sai ya ji tsoron Allah, ya riƙe wannan ilimi da amana, ya tsaya yin abin da Allah yake so, ya bar abin da Allah baya so. A nan za mu ga sun gode wa Allah. Wa qala, Allah ya ce suka ce, ko dai sun faɗa a fili an ji, ko kuma sun faɗa a tsakaninsu, ko wanne daga cikinsu ya faɗa a cikin zuciyar shi, ya gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya masa, da yadda Allah ya fifita shi akan bayansa mu'minai. Imam Sa'di cikin littafin sa Taysiru Karimir Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan, da ya zo wannan aya sai yake cewa ayar tana nuna wa hadha unwanu sa'adatil abdi, wannan yana nuna bawa ya samu arziki a duniya. Aji bawa yana gode wa Allah, to alamar ya samu arziki a duniya. Unwanu sa'adatil abdi an yakuna shakiran lillahi, ya zama mai gode wa Allah ala ni'mati dini, ala ni'amihi ad-diniyya wad dunyawiyya. Aji bawa yana gode wa Allah kan ni'imomin da ya masa na addini ko na duniya.
To alamar bawa yana ya samu arziki, ya zama cikin mutanen ƙwarai. A ji mutum yana cewa alhamdulillah, na gode wa Allah da ya bani ilimi, na gode wa Allah da ya sanya ni musulmi, na gode wa Allah da ya bani dukiya, na gode wa Allah da ya rufa min asiri, na gode wa Allah da ya bani lafiya. Ka ji bawa yana gode wa Allah kan wata ni'ima ta addini ko ta duniya, to alama ce mai kyau a tare da wannan bawa din. Yace domin me? Yace wannan yana cikin abin da ke nuna bawa ya samu arziki a duniya. Sannan mu ji bawa yana gode wa Allah akan ni'ima ta addini da ta duniya, wa annara jami'an ni'am min rabbihi, kuma ya dinga ganin kowa an yara, ya zan bawa yana ganin anna jami'an ni'am, dukkan ni'imomin min rabbihi, daga ubangijinsa ne. In kaga bawa yana ganin wannan, to alama ce ta alkhairi a tare da shi. Fala yafkhar biha, baya alfahari da wannan ni'imar. In dukiya ce, baya nuna cewa ya fi kowa, a'a, yana gani daga Allah ne, Allah ne ya bashi, dan haka yana gode wa Allah. In ilimi ne, baya ganin ya fi kowa, yana ganin daga Allah ne kuma yana gode wa Allah. Wala ya'jab, kuma wala ya'jabu biha, baya alfahari da ita, bal yara annaha tastahiqqu alayhi shukran kathira. Bawa ya dinga ganin cewa wannan ni'ima ta cancanta a gare shi gode wa Allah. Anan kenan abin da ake gwada mana, yana daga cikin alamun arziki a tare da bawa ya zama yana gode wa Allah, ya zama yana yin abin da Allah yake so, yana kuma gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah ya bai. Anan suka ce mun gode wa Allah allazi faddalana, wanda ya fifita mu, ba su ce ala ibadihi almu'minina ba, sai suka ce ala kathirin, akan da yawa, min ibadihi almu'minin, daga cikin bayansa mu'minai. Ma'ana kenan a nan akwai nuni da cewa akwai bayan Allah mu'minai waɗanda waɗannan annaba ba su fi su ba, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kun ga wannan annaba ba su bi shi ba, kama Annabi Ibrahim, kama Annabi Musa, kama Annabi Isa. Da haka suka ce ala kathirin min ibadihi almu'minin. Wasu malaman tafsiri suka ce ala kathirin min ibadihi almu'minin, ma'ana a bisa da yawa daga cikin bayansa mu'minai ai na wannan zamani da muke ciki. Dan haka suka gode wa Allah akan wannan ni'ima da Allah madaukakin sarki yayi musu, ni'ima ta annabci da ni'ima ta ilimi. Anan an yi magana Annabi Dawud saboda shimfidar abin da za a yi mana na kissar Annabi Sulaiman. Dan haka sai Allah ya ce mi.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Na'am, Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. A Sulaiman ya gaji Dawuda. Wa qala, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa at-tayri, an sanar da mu maganar tsuntsaye, wa utina min kulli shay, an ba mu daga dukkan komai. Inna hadha, haqiqa wannan, lahuwal fadlul mubin, shine falala mabayyaniya. Allah madaukakin sarki ya buɗe kisar Annabi Sulaiman da gaya mana cewa ya gaji Dawud. Dama mun ambata cewa Annabi Dawud baban shi ne, to Annabi Sulaiman ya gaje shi, sai dai a mai ya gaje shi? Ai fil mulki wan nubuwa, cikin annabci da mulki. Walaysa al muradu wirasat al mal, ba ana nufin ya gaji dukiya ba. Saboda me? Idh law kana kadhalika lam yuqass Sulaiman wahdahu min bayni sa'iri auladihi Dawud. Dan da haka ne, inji Imam Ibn Kathir, da dukiya ce to ba za a keɓance Annabi Sulaiman ba, domin Annabi Dawud yana da 'ya'ya 10. Kaga ba za a ce shi kaɗai ya gaji baban shi ba. In dukiya ce, duka sauran 'ya'yan Annabi Dawud za su gaje shi. To keɓance wanda aka yi sai nuna gado ne keɓantacce, shine gado na me? Gado na ilimi. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa su annabawa ba a gadon su, ma'ana ba a gadon su gado na kuɗi. Babu wani annabi da ya zo ya rayu ya bar duniya aka gaji dukiyar shi. Duk da sun keɓance Annabi Zakariya ko Annabi Yahya, amma nan bai da inganci. Magana mafi inganci, babu wani annabi da ya bar duniya aka gaji abin da ya bari. Duk abin da annaba suka bari a duniya sadaka ne, ko ba sa ma barin wani abu na duniya.
Domin me suka ce annaba ba su zo dan su tara duniya ba? Kuma idan ya zama ana gadan annabawa na dukiya, to zai iya yiwa wani daga cikin ƴaƴan annabawa wani abu ya raya masa na ganin ya gaji baban shi, har ya kai kele kudirce wani abu mara kyau a tare da shi, sai ya halaka. Da haka su annabawa ba a gadan su na dukiya. Abinda ake gadan su da shi shine harkar ilimi. Duk wanda ya yi ilimi irin na sanin Allah, na bautawa Allah, to ya gaji annabawa. Manzo Allah ya ce al-ulama warasatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Wa innal anbiya lam yuwarrisu dinaran wala dirhaman, annabawa ba su bar gadan dinari ko dirhami ba. Wa inna ma warasul ilma, sun bar ilimi ne gado. Faman akhadahu akhadha bi hazzil wafir, duk wanda ya kama wannan ilimi. Yanzu a wannan al'umma duk wanda ya karanta alqur'ani ya haddace, ko ya san ma'anonin alqur'ani, ya karanta sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya san addini, to wannan babu shakka ya samu rabo daga gadan annabta. Shine gadan da ake yi na annabta. Dan haka a nan ma wa warisa Sulaimanu Dawud ba magana gado ba ne na dukiya, gado ne na annabta. Wannan yasa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, Nana Fatima Allah ya kara mata yarda, ita ce kaɗai ya da ta rage ta manzon Allah a duniya. Duk ƴaƴan manzon Allah sun riga shi barin duniya. Wanda ya bari a duniya, ma'ana ya riga ta, ita ce Nana Fatima. Sai ta zo gurin Sayyidina Abubakar bayan ya zama khalifa, sai kake tambayar gadan babanta, ma'ana a bata gado daga abin da manzon Allah ya bari. Sai Sayyidina Abubakar ya ce a'a, ai baki da gado, dan na ji manzon Allah ya ce inna ma'sharal anbiya la nuras, mu taron annaba ba a gadan mu, ma tarakna ku sadaqa, abin da muka bari sadaka ne. Dan haka babu wani abin da zan baki, amma duk abin da manzon Allah yake ba iyalan gidan shi lokacin yana nan, to za a ci gaba da baki. Akwai manzon Allah yana da wani abu na Khaibar daga ciki yake ba iyalan shi, to wannan duk za a ci gaba da bayarwa. Amma dai a ware a raba gado ba kwa ciki, ma'ana annabi ba a gadan shi. To wannan kadiya ta gado ita ce makiya addinin Allah, musamman Shi'a, suka ɗauka suke zagin Sayyidina Abubakar da ita. Daga cikin abin da suke cewa yayi na zalunci, wai ya hana na Fatima gado. Ya ka wannan hadisi bayan Allah ya ce, Allah madaukakin sarki yana faɗa yusikumullahu fi auladikum lizakari mithlu hazzil unsayayn. Suka ce Allah ya ce yana muku wasici cikin ƴaƴanku, namiji yana da rabobi da za a ba mace, namiji yana da rabobi da za a ba mace. Suka ce me ya fitar da annabi daga cikin wannan magana? Dan haka suke kawo wannan maganganu. To sun manta da cewa manzon Allah ne ya faɗi hadisin ba a gadar su. Kuma wannan hadisi ba sai jina Abubakar kaɗai ya ji shi ba, sai jina Abubakar ya rawaice shi, Abu Huraira ya rawaice shi, hatta sai jina Aliyu wanda yake Ahlul Baiti, da Abbas faffan manzon Allah, wanda da za a raba gadon manzon Allah yana da gado. Dan manzon Allah da ya bar duniya, waɗanda za su gaje shi da ƴarsa na Fatima, sai faffan shi Abbas, sai kuma matan shi, wanda a cikin matan shi akwai ƴar sayyidina Abubakar Siddiq. Kun ga da mugunta ce, to da ita ma yayi mata mugunta kenan. Inda za gane abin ba maganar mugunta bace, ita ma tana da gado, amma saboda ba a gadon manzo Allah duk ba a ba su ba. Kuma haka lamarin ya tafi a zamanin Sayyidina Umar da ya zama khalifa, shi ma bai ba da wannan ba. Amma lokacin da Abbas da Ali bin Abi Talib suka zo suna jayayya kan irin a ba su kulawa na abubuwan da manzon Allah ya bari, kasancewa su mafi kusanci da manzon Allah, sai da Sayyidina Umar ya gaya musu wannan hadisi, ya ce ba ku san manzon Allah ya ce mu ba a gadan mu ba, abin da muka bari sadaka ne? Suka ce kware, mun tabbata manzon Allah ya faɗa haka. Da haka Sayyidina Usman da ya zo zama khalifa, shi ma bai canza wannan hukunci ba. Hatta Sayyidina Ali bin Abi Talib, miji gana na Fatima, da ya zama khalifa bai canza wannan hukunci ba. Inda ƙwace aka yi, inda an zalunci na Fatima, to da idan ya zo sai ce ina ƴaƴanta, in babu ina jikokinsu, dan haka ku zo ga gadan mahaifiyarku, ku zo ga gadan kakarku na karɓo muku. Sannan shi ma ya gada daga ciki domin matarsa ce. To amma bai yi haka ba, saboda me? Saboda abin da manzon Allah ya faɗa dukkan sabon manzon Allah suna kai. Kuma ba abin mamaki ba ne manzon Allah ya faɗa hadisi wani sahabi ya zan bai ji ba, wannan ba abin mamaki ba ne, don ba wanda Allah ya tara wa ilimi gaba ɗaya kaf. Kowa da ka gani yana da wani yanki na ilimi kuma bai san wani abu ba. Sai gina Umar duk da girmansa da darajar shi da falalar shi, akwai hadisin da bai sani ba, ya inganta cikin Sahihi Muslim. Abu Musa al-Ash'ari ya zo gidan Sayyidina Umar ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum, ya yi sallama ɗaya ba amsa ba shiru, ya yi biyu ba amsa ba shiru, ya yi uku ba amsa ba shiru, sai juya. Ashe Sayyidina Umar ya ji.
Sai ya fito, ina mai sallama? Aka ce ai ya tafi, wane ne. Sai ya ce a kira shi. Ai kira shi, ce zo. Da ya zo ya ce dan me zaka juya, ka zo ka yi sallama ka tafi? Sai yake cewa na ji manzo Allah ce alisti izalu salat, ana yi neman izini ne sau uku. Da haka na yi sallama ɗaya, na yi biyu, na yi uku, ban ji an amsa ba, dan haka na juya. Sai Sayyidina Umar ya ce ka je ka wanda zai ba shaida manzo Allah ya faɗi wannan hadisi, je ka kawo mun shaida. Nan da nan Abu Musa al-Ash'ari ya zo taron sahabban manzon Allah suna zaune a garin Madina. Ya ce waye cikin ku ya ji wannan hadisi tare da a gurin manzon Allah? Sai suka kalli junan suka ce yo wannan ai kowa ya san shi. Waye ya fi kowa kankantar shekaru a cikin mu a nan? Abu Musa, Abu Sa'id al-Khudri. Tashi ka je ka ba da shaida akan wannan. Da ya je sai yake ba da shaida cewa manzon Allah ya faɗa. Sai Sayyidina Umar ya buga hannayensa ya ce alhani safaqu bil aswaq, kasuwanci ya shagaltar da ni, har gashi manzo Allah ya faɗa abu kowa ya sani ne ban sani ba. Mahallin shahid a nan, Sayyidina Umar zai iya wani abu zai iya buya gare shi a cikin abin da manzo Allah ya faɗa. Haka sayyidina Abubakar, haka nan dukkan sahabbai. Dan haka ba aibi ba ne, ba nakasa bace, ba tawaya bace. Dan Nana Fatima ta zo an gaya mata wannan hadisi. Kuma Nana Fatima kamar yadda suke suranta ta su Shi'a su ce wai tun daga lokacin ta daina yi wa sayyidina Abubakar magana, ta yi fushi, ta ce in ta mutu ma kada ya zo yi mata sallah, kada ya halarci inda za a binne ta, kada ma a gaya masa saboda ya zalunce ta. Shine abin da Ibn Taymiyyah yake cewa a nan ba girmama ta kuka yi ba, domin ku ɗauki Nana Fatima da darajarta da girmanta ku ce saboda abin duniya ta yanke a sayyidina Abubakar irin wannan yanke ba ku girmama ta ba. Dan Nana Fatima ta fi ƙarfin ta irin wannan. Yace kuma menene zai rage ka idan ka mutu mutumin kirki yayi maka sallah? Me zai rage ka in ka mutu mutumin da ba na kirki ba ya zo kan gawa ka yi maka sallah? Ba abin da zai rage ka. Yace jahilci ne wani ya ce wai ta yi wasiya in ta mutu kada yi mata sallah ko kada ya zo kan gawarta. Ai ba abin da zai rage ta akai idan ta riga ta mutu. Dan sayyidina Abubakar ya zo ya yi mata addu'a, sai dai ma ta samu karuwa ba ta ragu ba. Da haka ba da za a ina na Fatima ta yi irin wannan. To shine abin da Sheikhul Islam yake faɗa. Da haka dai a nan dukkan malaman tafsiri suna yin bayani ƙarƙashin wannan aya cewa abin da Sulaiman ya gada a gurin baban shi Dawud shine mulki, shine annabta, shine abin da ya gada. Dan haka cikin abin da ya gada na mulki da annabta, bal Annabi Sulaiman an ba shi mulki ma fiye da na annabi Dawud. Dan yana cikin annabawan da suke mulki, ya roki Allah ya ba shi mulkin da baya dacewa ga wani bayan shi. Shi yasa da manzon Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Iblis ya zo zai gitta, manzon Allah ya kama shi. Yace na matse shi har sai da na ji yawun shi, sanyin yawun shi. Manzon Allah ya ce na sake shi. Yace ba dan addu'a dan uwana Annabi Sulaiman ba, da na daure muku shi a jikin fila ta masallaci kun zo kuna ganin shi. To sai na tuna Annabi Sulaiman yayi addu'a Allah ya bashi mulkin da baya dacewa ga wani bayan shi. To idan na zo na kama aljanu ina tasarrufi da su, ina daure su, kamar na yi ja da shi cikin mulkin shi. To da haka manzon Allah ya bari sallallahu alaihi wasallam. Kun ga kenan Annabi Sulaiman ya samu mulki fiye da yadda ma'ana kuke zato, fiye da yadda ake zato. Da haka a nan waqala, sai Annabi Sulaiman ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane. Wannan ya nuna Alamat Ibn Ashur yake cewa a cikin mutane wannan magana ya faɗa kowa ya ji. Yace ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu maganar tsuntsaye. Sai amfani da zamiri na jam'i kamar yadda shugabanni suke amfani da shi. Ba yayi ba ne dan jin girma da jin isa, sai dan ma'ana tawazu da nuna girman ni'imar da Allah ya musu. An sanar da mu jin maganar tsuntsaye. Anan wasu na cewa ai tsuntsaye suna magana tun gabanin a sanar da Annabi Suleiman. Da haka shine da ya zo ya hana suka daina yin magana, aka daina ji, aka daina fahimta. Ibn Kasir ya ce wannan ba gaskiya ba ne. Dabbobi suna da magana irin tasu, amma ba kowa yake ji ba. Dan haka a nan Annabi Suleiman shi aka sanar da wannan kalmomi, irin wannan maganganun da suke yi, idan sun faɗa sai ya gane. Mantiqa tsayir wanda yake nuna ashe tsuntsaye a nan an ambaci tsuntsaye ba dan banda dabbobi ba, har dabbobi. Annabi Suleiman yana jin maganar tsuntsaye da dabbobi, dabbobi waɗanda suke tafiya a bayan ƙasa, irin jaki, irin shano, irin raƙuma, irin akuya, irin tinkiya da sauransu, da ƙanana irin su cinnaka, kiyashi, kamar yadda za mu zo mu ji ya ji maganar tururuwa. To amma a nan an yi magana a tsairu saboda tsuntsu ya fi guje wa ɗan adam fiye da waɗannan dabbobi da suke tafiya a bayan ƙasa. Yanzu akwai tsuntsun da ko ya ji motsi tashi zai yi, Zai ma tsaya ya wani abu zai tashi. Ba kowane tsuntsu yake da saukin ka je kusa da shi har ka kama shi ba. To amma duk da haka an sanar da Annabi Suleiman in sun yi magana yana ganewa. To ina kuma ga dabbobin da yake tare da su? Da haka su ma yana gane maganganun su. Kuma wanda yake nuna mana cewa ashe dabbobi na magana, suna yin magana, mu ne dai ba ma fahimta. Kamar yadda Allah ya ce babu wani abu face yana wa Allah tasbihi, wa in min kulli shay'in illa yusabbihu bihamdi. Babu wani abu face yana wa Allah tasbihi, sawa'un abin nan yana da rai ko bai da rai, yana wa Allah tasbihi. Mu ne ba ma ji, Allah bai sanar da mu ba. Kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin mu'jizar shi, khasa'is nashi, yana jin maganar irin waɗannan jama'a din, irin waɗannan abubuwa da suka rabu. Manzo Allah ya ce na san wani dutse a garin Makka yana mun sallama. Kun ga dutse ne, manzo Allah ya ce na sani yana mun sallama, ina ji. Haka nan manzo Allah yana hawan wani kututture ya huɗu ba lokacin da ya zo garin Madina, sai wata mata ta sa ɗanta ya mai mimbari, ɗanta kafinta ne, sai ya mai mimbari. Ran da manzo Allah ya bar kututturen ya hau kan mimbari, sai aka ji nan har sahabbai ma sun ji wannan kututtire yana kuka saboda manzo Allah ne na hawa kan shi. Sai da manzon Allah ya zo ya kama shi ya taba shi sannan ya shiru. Haka nan wata rana an yi tafiya an dawo, sai ga dutsen Uhud, kamar ka doso Kano ne a da ka hangi dala, haka ake hangan dutsen Uhud in ka doso Madina. Da manzon Allah na gani sai ya ce Uhudun jabalun nuhibbu nuhibbuhu wa yuhibbuna. Manzon Allah ce ga Uhud can dutse ne, muna son shi yana son mu. Ashe shi ma yana da idraki, dutse yana iya fahimta. To da haka duk waɗannan abubuwa da suke kewaye da mu suna yin tasbihi ga Allah, amma mu ba ma ji, ba ma kuma ganewa. To da haka tsuntsaye suna magana, suna iya magana da ma'ana irin abubuwan da Allah ya ba su, ko na fitar da wani sauti ko wani kuka, ko kuma su yi magana. Wani sa'in akwai tsuntsayen da suka yi magana ta hanyar fitar da wata alama. Akwai dabbobin da in wata musiba ta zo alama suke fitarwa sai ƴan uwan su gane gaba ɗaya. Akwai dabbobin da in wani abu ya tinkaro su na bala'i sai su yi kamar tusa, kamar rihi. To da ƴan uwan sun ji sun san cewa akwai matsala. Hatta waɗannan bishiyoyi da suke kewaye da mu, duk masana sun tabbatar cewa suna sako a junansu. Akwai bishiyar da idan cuta ta kama ta, to akwai abin da za ta saki na sinadari. To duk irin bishiyoyin da suke irin ta na kusa da gurin da sun shaka sun fahimci cewa akwai cuta kaza, to da haka za su yi rigakafin yadda za ta kame kansu. Duk wannan ilimi ne da Allah ya bawa kansa sani, masana kuma sun san waɗannan abubuwa a tare da su. To don haka a nan Annabi Sulaiman Allah ya sanar da shi mantiqat tayri. Da haka idan suka yi magana yana ji, yana fahimta, yana gane me suke nufi, yana ji yana gane me suke nufi. Sai an sai ce wa utina min kulli shay'in, an ba mu daga dukkan komai. Ma'ana a nan yana nufin dukkan wani abin da mai mulki yake buƙata an ba mu. Babu wani abin da mai mulki yake buƙata da Allah bai ba mu ba a wannan lokaci, a wannan zamani. Shine wa utina min kulli shay. Sai ce inna haza, haqiqa wannan, lahuwal fadlul mubin, haqiqa shine falala mai girma, ita ce falala babba wadda take da girma a cikin wannan abin da aka ba su. A nan za mu ga ya nuna cewa wannan abin da yake na fahimtar maganar dabbobi falala ce daga Allah Maɗaukakin sarki, kuma falala ce mabayyaniya wanda kowa yana jinta yana ganinta. Don haka sai ya zamana ya faɗi wannan a gaban mutane don su gane irin daraja da fifiko da Allah ya yi masa, kuma su ci gaba da ya mai da'a da biyayya don yadda Allah ya girmama shi da wannan ilimi na sanin maganar dabbobi. Sai Allah ya ce mai wa ushira.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Na'am, Allah ce wa hushira li Sulaiman junuduhu min al-jinni wal ins. Wa hushira li Sulaiman, aka tara wa Annabi Sulaiman junuduhu, rindunoninsa, min al-jinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, wat tsairi, da tsuntsaye, fahum yuza'un, an tara su a halin suna ma'ana kame junansu, suna jera su junan, suna daidaita junansu akan layi. Hatta idza atau ala wadin namli, har sai da suka zo wani kwari na tururuwa, qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwai, udkhulu masakinakum, ku shige wuraren zaman ku, gidaddajin ku, la yahtimannakum Sulaiman, kada Sulaiman ya fatattaka ku, ya kakkarya ku, wa junuduhu, da rundunan sa, wa hum la yash'urun, alhali musani ba. Fatabassama dhahikan min qawliha, sai Annabi Sulaiman yayi murmushi yana mai dariya daga maganarta. Wa qala, ya ce rabbi auzi'ni, ya Ubangiji ka kimsa min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alai, in gode wa ni'mar da kai mun, wa ala walidayya, haka nan da kai wa iyayena biyu, wa an a'mala salihan, Allah ka kimsa min in aikata aiki nagari, tardahu, wanda kake yarda da shi, wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, ya Ubangiji ka shigar da ni da rahmarka cikin bayinka waɗanda suke nagartattu. Anan Ubangiji yana ba mu labarin wani faifai daga cikin fayafaye na kisar Annabi Sulaiman, wani abu da ya faru ga Annabi Sulaiman na jin maganar dabbobi da Allah ya bashi. Allah ya ce wa hushira li Sulaiman junuduhu, an tara wa Annabi Sulaiman rundunar shi, ma'ana kamar an fito da su, an jera su, an tsara su. Annabi Sulaiman ya fito yana ma'ana tare da su, yana duba su, min aljinni, daga aljanu, wal insi, da mutane, wat tsairi, da tsuntsaye. Anan ba ambaci dabbobi ba dan su ma suna ciki, saboda kamar yadda muka ambata, tsuntsu ya fi ban mamaki ya zama yana tare da mutum fiye da dabba. Da haka sai aka ambaci tsuntsu, amma duka dabbobi sun shiga ciki, akwai dawakai a cikin runduna din. Da haka da aka tara, Allah ce fahum yuza'un, su waɗannan runduna din suna ma'ana na farkon su suna kula da na ƙarshen. Ma'ana ana tafiya ne, kowane tafiya da ake yi, kowane ɓangare, kowace runduna akwai kwamandoji da suke kula da ita. Akwai wanda suke kula da doka, kada wani ya zo ya wuce gaba, kada ma'ana wani ya fita daga layi, kada yi wani abin da ba daidai ba. Shine ma'ana fahum yuza'una, ma'ana sashin su yana kame sashi, yana hana sashi abin da ba daidai ba. Haka wannan runduna take. A nan za mu ga an tara masa runduna sun fi uku. Akwai na aljanu, waɗannan aljanu Annabi Sulaiman yana amfani da su cikin ayyuka masu wahala, cikin ayyukan da ɗan adam ba zai iya yi ba. Sannan suna yin wasu abubuwa waɗanda suka keɓanta da su. Sannan mutane, kuma mutane yana amfani da su cikin ayyukan da mutane za su iya yi, irin na kula da runduna, irin na tsara al'amura. Sannan ga tsuntsaye, su kuma ana amfani da su wajen isar da sako, wajen yin wasu ayyuka daban-daban. Dan malamai suna faɗa kowane tsuntsu akwai irin abu baiwa da Allah ya yi masa, da haka za a iya amfani da shi a wannan baiwa ɗin. Har ma ko da nan a tarihi, a da akan yi amfani da tantabaru wajen isar da sako. Akan rubuta sako a takarda, ‘yan ƙaramar takarda haka, sai a naɗe ta, sai a makala wa tantabara, sai a sake ta. Idan kuma saboda an riga an mata training, ta sani inda tashi, ta san inda za ta je. Za ta yi tafiya daga nan mai nisa, ta je ta sauka a garin da aka aike ta da wannan sako. Tana sauka kuma akwai inda za ta je ta sauka, su kuma akwai masu kula da wannan, za su kama ta sai su cire wannan sako su karanta, in an yi mata ne kuma a sake bata ta sake tahowa. Kun ga kare da yake tare da ɗan adam, duk da irin ɗabi'unsa da yadda yake, amma za ga yana sabo, yana karɓar koyo, ana iya koya masa yayi. Shi yasa karen farauta idan yayi farauta aka ce Allah ya ce a ci, amma wani hali idan karen ya zama ya sani an koya masa. Wa ma allamtum min al-jawarih mukallibina tuallimunahunna mimma allamakum Allah. Da haka in an koya wa kare na farauta, shine malamai suka ce ya zama in an ce ya je zai je. Ma'ana an nuna mai dabba, an yi bismillah zai tafi.
In an mai tsawa zai dawo, in ya kama ba zai ci ba, zai jira mai shi ya zo ko kuma ya kawo masa. To duk karen da ya koyi wannan ya iya, to in yi farauta a ci. Kamar ma'ana irin abin da ya shafi shahu da waɗannan dabbobi ana farauta da su. Har yau in ka je ƙasashen Laraba suna yin farauta da shahu. Za a sake shi ya bi dabba, ya je ya hana ta sakat, ana bi har a zo a kama ta. To don haka su ma waɗannan tsuntsaye akwai amfani da suke wa Annabi Sulaiman. Duka Annabi Sulaiman ya samu mulki akan waɗannan jinsuna din. To da aka tara su gaba ɗaya suna irin wannan yanayi din, suna ma'ana jera juna. Wannan ya nuna kamar yadda Ibn Ashur yake faɗa, wannan ya nuna anna jam'al junudi, tara sojoji, runduna. In an ce runduna ana nufin waɗanda duk za a ɗora wani aiki su yi, ba lallai sai sojoji ba. Tara runduna wa tadribaha, da yi mata training min wajibatil muluk, aiki ne da yake wajibai akan shugabanni. Wajibi ne su samar da runduna wadda za su ba ta training, wadda za ta yi ayyukan da ake buƙata ga al'umma su kula da ita, kamar yadda nan gashi Annabi Suleiman ya samar da wannan runduna din. Wannan runduna din da suka haɗu suna tafiya, suna tafiya, hatta iza atau ala wadin namli, har sai da suka zo kwari na tururuwa. A nan wadin namli wasu suka ce wani guri ne da ya shahara da wannan suna, ana ce mai wadin namli, kamar yadda a tsakanin Basra da Makka akwai gari ana kiran shi Wadi Siba, akwai guri da ake kira Wadi Siba, daji ne inda dabbobi suke rayuwa. To nan ma wadin namli suka ce wani guri ne sananne. Wasu suka ce a'a, nan wadin namli guri ne amma tururuwa ce a gurin, ta yi gidaje, ta kafa masarauta a gurin. To da suka zo gurin, su dama tururuwa yana cikin abin da Allah ya wa tururuwa da shi, takan yi ma'ana masarauta, takan kafa unguwa da jama'a masu yawa, kamar yadda kudan zuma yakan yi. Kuɗin bambanci, ita kudan zuma akwai sarauniya wadda ita ce gaba da kowa, su kuma tururuwai akwai manya amma ba sa mulki kamar na kudan zuma kamar yadda aka ambata, amma sukan yi gidaje. Dan an samu wani daga cikin masu bin kwakwaf, cikin masu bincike, ya zo zai yi bincike akan gidan tururuwa, domin kun ga a nan abin da tururuwa ta ce udkhulu masakinakum, ku shige gidajenku. To da ya zo yana bincike sai ya gano tabbas abin da Alkur'ani ya faɗa, duk inda kaga tururuwa to za ka samu gidanta ba ɗaya ba ne. Dabarar da ya samu dalma ya narkar da ita, ya narkar da ita ta narke. Sai ya zo gidan tururuwa ɗin sai ya zuba ta. Da ya zuba ta ta tafi, sai da ya ga gidan ya cika sai ya ƙyale. Da kun san za su tada daga baya ta haɗe ta dunkule guri ɗaya. Bayan ta dunkule sai ya zo da abin ma'ana haƙawa, yana haƙawa, yana haƙawa, yana haƙawa, sai ya ga yadda wannan abin ya tafi, wannan dalmar ta tafi ta daskare. Sai ya ga nan ta yi hanya, ta yi can, an yi kamar nan wani gida ne haka, can ta miƙe, nan ma wani gida ne haka, nan ma. Da ya tashi ciro ta sai ya ciro da gidaje ne daban-daban daban-daban daban, sako sako. Ta nan ya gane a cikin gidan tururuwa ba ɗaya ba ne. Idan ta shiga ramin to yi take nan akwai ɗaki na suwana ne masu aiki kaza, nan ɗaki ne na tara abinci na masu aiki kaza, nan guri ne na manya, nan guri ne na maza, nan guri ne kuma kowane gida akwai hanyar da ake bi. Har wani malami yake cewa ka duba kai yanzu in zaka gida ka kira mai zane ya zana maka, ita waye ba ta wannan ilimin na zane? Allah ne ya bata. Ma'ana a cikin gurin da ke gida wanda ya fi faɗin masallacin nan, kuma kowane gida akwai hanyar da za a bi a kai. Kuma in ta tashi daga nan inda muke, idan ƙarshen masallaci za ta je a can abin da za ta yi, ta san hanyar da za ta bi ta je a cikin gidan a wannan ƙasa ɗin. Don haka a nan shi yasa Alkur'ani ce udkhulu masakinakum, ku shige gidajen ku, ba gida ɗaya ba. To da suka yi bincike suka gano lallai abin da Alkur'ani ya faɗa haka tururuwa take yin wannan. Tururuwa tana cikin dabbobin da Allah ya ba su hikima ta tara abinci, takan ma'ana shaƙi ƙanshin abu kuma ta je ta ɗauko shi. Idan ta je in yayi mata nauyi ba za ta iya ba, takan koma ta kira ƴan uwanta sai su zo su taya ta su ɗauka. Har wani mutum yana ba da labari, Ibn al-Qayyim ya ka labari, ko Ibn al-Qayyim ko wanda daga cikin malamai ya ka labarin wani mutum da ya zo ya ajiye wani abu, sai tururuwa ta zo da ta ga wannan abin ba za ta iya ɗauka ba kuma tana buƙatar shi, sai yana kallo sai ta tafi. Da ta tafi sai ya ga ta dawo da tururuwai ƴan uwanta, kafin ta zo sai ya ɗauki abin. Da ta zo ta yi duruduru a gurin ta rasa, sai ta koma. Da ya dawo ya sake ajiye abin sai ta sake dawowa ita wannan tururuwar ta farko. Da ta ga abin ba za ta iya ba ta koma, sai ta kirawo ƴan uwanta, kafin ta zo sai ya ɗauki abin. Da ta zo ta sake duruduru ta rasa, To in wani abin mamaki da ya faru, da ta zo karo na uku da su, sai ga sun kewaye ta, sai ga sun kashe ta. Menene? Suna tuhumata da ƙarya. Ya za a ki kira mu har sau uku mu zo mu tadda babu abin a gurin? Sai ya gane cewa wannan abin da suke mata hukunci ne na cewa ta yi ƙarya, don haka suka kashe ta. Idan tururuwa ta ɗau ƙwaya ta abinci, tana ɗaukan ƙwayar gero ko ta masara ko ta wani abu, to in ta tafi da shi gidanta sai ta farfasa shi take ajiye shi. Hikimar haka, idan ta ajiye shi yadda yake to zai fito, da ruwa ya dake shi zai fito, to sai ta farfasa shi. Akwai ƙwayar da in an raba ta biyu baya hana ta tsiro, to sai ta raba ta huɗu. Duk ta san wannan, waye sanar da ita? Allah madaukakin sarki. To dan haka akwai abubuwa mamaki a tare da wannan ƙwaro na tururuwa. A nan Allah ya ce da suka zo wannan wadin naml din, a nan abin da ake nufi suka doso wannan gurin tururuwa din, Annabi Suleiman da jama'a su sun doso. Qalat namlatun, sai wata tururuwa ta ce. Labazin namlatun, shi labazin namla yana nuna tururuwa ɗaya, sai dai zai iya zama namiji ko mace. Namlatun zai iya zama namiji ko mace, kamar hamamatun zai iya zama namiji ko mace. Da haka ta'un din ba ta nuna mace ce, dan labazi ne da yake ta'un din tana nuna mufradi. In an cire ta'un din ya zama jam'i. In ka ce namlatun tururuwa guda ɗaya, namiji ko mace. Namlun tururuwai. Kamar ka ce tamratun dabino ɗaya, tamrun dabino da yawa, waraqatun takadda ɗaya, waraqun takaddu da yawa, nahlatun kudan zuma guda ɗaya, nahalun kudan zuma da yawa. To da haka ta'un din ba ta nuna cewa mace ce. To sai wasu malamai suka ce wannan tururuwa a nan mace ce ko namiji? Sai wasu suka ce mace ce. Me ya dalili? Suka ce qalat. Sai aka ce to ai labazin qalat a nan Larabawa suna bayyazewa tsakanin irin wannan suna wanda ba a gane namiji ko mace da ta'un. To Larabawa ba suna amfani da ta'un akan fi'ilin ba ne su gane, suna ƙara harafin da za a gane. Sai a ce qalat namlatun unsa, sai a ƙara unsa a gaba. In namiji ne qalat namlatun zakarun, amma ba iya ta'un din ba ta isa ta nuna mace ba ne. Da haka suka ce wannan baya nuna mace ce. Har wani daga cikin masu tafsiri ya ka kissar Ibn Ashur ya kawo kissar Qatada cewa ya shiga garin Baghdad. Da ya shiga garin Baghdad mutane suka taru, shi kuma Qatada malami ne, sai ya ce a mutane kowa ya tambaya abin da yake so, ma'ana kamar ya nuna tumbatsa ilimi. To a lokacin akwai Abu Hanifa, shi kuma yana da ƙananan shekaru, sai ya ce ku tambaye shi wannan tururuwar da ta yi magana a zamanin Annabi Suleiman namiji ce ko mace? Wai sai ya shiru. Sai Abu Hanifa sai ya ce masa mace ce. Ce me dalilin? Sai ya ce qalat, Allah ta yi qalat. To amma Ibn Ashur ya warware kissar, ya ce wannan kissa zahiri yana nuna mukhtalaq ce, don ba da za Abu Hanifa ya kasa tuna wannan. Na farko kenan. Na biyu, qalat din ba lalle nuna ko mace ko namiji ko mace ba ne. To amma masu bincike na baya baya su da suka zo a bincikansu sun gano cewa tururuwa, matan tururuwa su suke kula da gadi. Shi ne na sai a nan ma Alƙur'ani ya ce qalat namlatun, tururuwa ce ta mace ce ba namiji ba ne, domin yana cikin abin da suka gano matan su suke kula da abin da ya shafi harkar gadi. Dan a tururuwa yawanci mata sun fi ma'ana yin sun ba amfani fiye da mazan, kamar ƙudan zuma ne. Za a ga matan su ne komai, har sarauniya ma daga cikin mata ake samu. Namijin idan ta tashi suka bi ta mazan, wanda ya samu ya sadu da ita duk sauran shi kenan sun gama amfani. To wannan suka ce a tururuwa ma kusan haka ne, ita ma matan sun fi amfani, da haka matan su suke gadi. Sai haka suka ce a nan ilimi na zamani, bincike na zamani ya nuna matan su suke kula da gadi, don haka nan mace ce ke magana. Ko suka ce kuma ba abin da ya nuna mace ce ko namiji. Qalan namlatun, sai wannan tururuwa ta ce ya ayyuhan namlu, sai ta amfani da harfu tambi, harfi na faɗakarwa, ya ayyuhan namlu, ya ku tururuwai, ta kirawo su da ma'ana abin da za su faɗaka. Sai ta ce udkhulu masakinakum, ku shige gidaddajinku. Shine kamar yadda muka bayani, za su shiga amma kowa da gidan shi, kowa da inda za shi. To ku shige, la yahtimannakum Sulaiman, kada Sulaiman ya taka ku, kada ma'ana ku shige gidaddajinku dan kada ya taka ku. Anan sai amfani da lafazin la yahtimannakum. Al-hatam a larabci shine ka fasa abu ka ruguza shi, irin abin da yake kamar na gilas. Shi ake cewa idan yanzu ka ɗauki waya ko wannan iPad da yake gabana Ko wani abu wanda yake na kwalba, sai ka rusa shi da ƙasa, sai a ce hattamtahu, ka ruguza shi, ba kasartahu ba, hattamtahu. To a nan bata ce kada ku tattake, kada su tattake mu ba, sai ta ce kada su rugurguza mu. To binciken zamani ana yi sai a gano cewa ita tururuwa a yanayin halittarta akwai wani abin da yake jikinta kamar irin sinadari wanda ake yin kwalba da shi. Da haka shi yasa ta yi amfani da lafazin la ya haɗe mannakum. Kenan idan Annabi Suleiman ya zo har ya taka su, za su farfashe saboda wannan sinadarin da yake jikinsu irin sinadarin da ake yin kwalba, kamar a zo a taka kwalba ne ta farfashe, haka za su farfashe. Shine ma'anar la ya haɗe mannakum. Wannan yana cikin abin da ake kira ijaz na alqur'ani, mu'jiza ta alqur'ani. Lokacin da alqur'ani yake sauka, lokacin da ake karanta shi, ba lalle kowa ya gano wannan abubuwan ba. Shi yasa masana na kowane fanni idan sun karanta irin waɗannan ayoyi, ko kuma sun karanta irin waɗannan ayoyi, makamantan waɗannan ayoyi, kuma sun zo suna bincike a fannin su, sai su gane lalle alkur'ani da gurin Allah ne. Dan zai faɗi wani abin da su yanzu suke gano shi, amma kina alkur'ani ya ishara zuwa gare shi. To a nan sai suka ce shi yasa ta amfani da wannan lafazin la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, da rindinarsa, wa hum la yash'urun, alhali hum sani ba. Suka ce ka duba wannan magana ta tururuwa, ta ƙunshi abubuwa da dama: a hassat wa badarat wa nadat wa nabbahat wa amarat wa nahat. Ita tururuwa a hassat, ta ji a jikinta, ta fahimci akwai haɗari da yake tuhowa. Wa badarat, sai ta gaggawa, ta kira, ba ta sakaci ba, ba ta ce sai an zo ba, tana fahimtar akwai haɗari sai ta gaggawa kira. Wa nadat, sai kira, ta ce ya ayyuhan namlu. Wa nabbahat, ta yi tambihi, shine haɗin da ta ƙara, ta ce ya ayyuha, haɗin nan tambihi ce, ta jan hankali ce. Sannan wa amarat, sai ta ba da umarni, ta ce udkhulu masakinakum. Sai ta sannan wa nahat, ta kuma yi hani, ta ce la yahtimannakum. In ka ɗauke ta la nahiya, kamar yadda wasu malamai suka ɗauka, hani ne, kada Sulaiman ya taka ku, kamar tana hana kada ya zo ya taka ku, ko kuma nafiya korewa ce. Sannan wa akkada, ta ƙarfafa maganarta, la yahtimannakum, ta kano da tauki, kada ma'ana ya taka ku. Sannan wa nasahat, ta yi nasiha cikin abin da ta gaya wa ‘yan uwanta na su shiga gida, nasiha ce ta musu don ta nufi alkhairi a tare da su. Sannan wa balagat, ta kai matuƙa wajen fito da haɗarin, ta ce kada ya taka ku, don duk wanda aka yi wa alhatam, aka ruguza shi, to an gama da shi, an riga an kashe shi. Da haka ta kai matuƙa. Sannan wa bayyana, sannan wa anzara, ta yi gargaɗi, la ya hatimannakum Sulaimanu wa junuduhu. Sannan wa a'azarat, ta zo ta ba da uzuri, ta ce wa hum la yash'urun, alhali ba sani ba. Kaga magana mai balaga, tururuwa da a magana ta ƙunshi wannan: ga kira, ga faɗakarwa, ga jan hankali, ga wa'azi, ga tunatarwa, ga ba da uzuri, ga ma bayani. Sai da ta ce la yahtimannakum Sulaimanu, ta ambaci sunan shi. Suka ce me yasa bata ce sarki Sulaimanu ba? Me yasa bata ce mai mulki, mai daraja, mai ɗaukaka Sulaimanu ba? Suka ce idan in ta tsaya wannan bayanin, ai lokaci zai kure. Da haka ta yi ne bi ijaz, la yahtimannakum Sulaimanu, kada Sulaimanu, sai ta bayyana shi, ta faɗi sunan shi, sannan kuma ta faɗi rundunar da ke tare da shi, wahum la yash'urun, alhali ba su sani ba, ma'ana su zo su tace ku ba su sani ba. To a nan abin tambaya, shin wannan kiran da ke ji tururuwai sun ji ne, ko ya lamarin yake? Imam As-Sa'di ya ce zai iya yiwa ta yi kira ne duk sun ji, kuma Allah ne ya ɗauki sautin ya je da duka tururuwai suka ji wannan kira ɗin. Yo ga Annabi Suleiman ma yana gefe can ya jiyo. Da haka zai iya yiwa abu ne mai sauƙi Allah ya jiyar da su. Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya gina Ka'aba, ba an umarce shi shera ba, wa azzin bin nas bil hajji, kai shela ka ga mutane haji, ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amik. In kai shela kowa zai zo. Yace ya Ubangiji, yaya zan yi sauƙi na? Allah ya ce kai isar wata mu ce. Ba gashi kana nan ba yanzu da ka biya kuɗin aikin haji, sai a jika kana labbaik Allahumma labbaik, kana amsa wancan kira da Annabi Ibrahim yayi. Kaga Allah ya isan ma da kiran. Kowa yanzu a nan da yake cikin mu ya ji wannan kira, ko fata yake Allah ya bashi dama ya amsa. To haka isar wata Allah ce. Sai suka ce zai iya yiwa ta yi magana da Allah ya isar sun ji. Wasu suka ce ko kuma ya zama ta gaya wa ta kusa da ita.
Cewa ga fa abin da yake wannan, dan haka a gaya wa saura, kai ka gaya wa ne, kai ka gaya wa ne, har labari isa gaba ɗaya. Kowanne zai iya yiwa, amma wasu birin da ya cewa ta yi kiran ne yadda kowa da kowa ya ji. Ya ayyuhan namlul kulu, a nan za mu ga ta yi amfani da damiri na masu hankali. Udkhulu, ku tururuwa ku shige, masakinakum, kun ga damiri ne na masu hankali. La yahtimannakum, shi ma damiri ne na masu hankali. To a nan suka ce saboda abin da tururuwar ta yi na kira da ba da umarni da a shige gida, wannan aiki ne na masu hankali, don haka sai magana ta zo da damirin masu hankali. Kamar yadda mafarkin Annabi Yusuf lokacin da ya gaya wa babansa cewa ya ga ra'aitu ahada ashara kaukaban, sai ce wa shamsa wal qamara, sai ce mai ra'aitu hum sajidin. Saboda ya gansu suna ayyuka irin na masu hankali, sai ba su damirin hankali, sai ce ra'aituhum. To nan ma shine abin da yasa ya zo da wannan damiri. Dan haka lokacin da ke wannan magana, fa tabassama zahikan, sai Annabi Sulaiman ya murmushi yana mai dariya. At-tabassum shine murmushi, zahikan kuma a nuna cewa murmushin ya kusa da kama da dariya. Akwai matakai na dariya, akwai abin da ake kira at-tabassum shine murmushi, sai ad-dahik. Ad-dahik kuma dariya ce ta wuce murmushi. Akwai alqaqaha shine kyakyatawa, mutum ya kyalkyale da dariya har a ga yana hawa yana tuntsirawa. To wannan mutanen masu girma da daraja ba sa irin wannan. Amma yin murmushi da yin dariya, manzon Allah yakan yi dariya. Imam Tirmidhi yayi babi a cikin Ash-Shama'il da yake guda manzon Allah bayan murmushi ma yakan yi dariya, wani sa'in ma har a ga hakoran shi sallallahu alaihi wasallama. To da haka nan Annabi Sulaiman yayi murmushi, yayi dariya ne min qauliha, saboda maganarta. Yayi mamaki, ya ji abin da ta faɗa, abin ya ƙayatar da shi, sai yayi dariya. Dan haka wa qala, sai ce rabbi ya Ubangiji, auzi'ni, ka kimsa min, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode wa ni'imarka da kai min ya Allah. Ashe wannan abin da Allah ya mai ni'ima ne, sai ya ji maganar waɗannan dabbobi da yake tare da su. Kuma wannan ya nuna mana duk lokacin da ka tuna wata ni'ima da Allah ya maka, abin da ake so ka gode wa Allah. Idan yanzu kana tashi sai ka sha ruwa, sai ka tuna yanzu wani bai da abin da zai sha ruwa, ka ce alhamdulillah. Ka tuna ni'imar da Allah ya ka gode wa Allah. Kana zaune cikin gidanka, ka tuna wani yanzu bai da gida, ka ce alhamdulillah. Kana haka ake son bawa yana wannan godiya, ni'ima tana karuwa. Ita ni'ima suka ce da baibayinta shine godiya. Duk wanda yake godiya to yana da baibaye ni'imar sa ba za ta ba. Wanda kuma baya godiya to yana sakin ni'imar sa ne, wata rana sai a waye gari babu ita. Domin mai in dai mutum bai gode wa Allah ba, to wannan ni'imar ce ta tafi. Da haka ya ce Allah ka kimsa min in gode maka, wa ala walidayya, da kuma ni'imar da kai wa iyayena, shine Annabi Dawud da matar shi, ya gode musu bisa domin ni'imar uba ta dace. In uba yana da ni'ima, ɗa ma ya samu wannan ni'ima din. Da haka ya ce to in gode wa Allah kan wannan ni'ima. Wa na amala salihan, haka ne in yi aiki na ƙwarai. A'mala salihan, salihan sifa ce ta mahzuf, ai wa an a'mala amalan salihan, in yi aiki na ƙwarai, domin shine cikar godiya. Cikar godiya shine yin aiki, bautawa Allah, bayan kayi da baki kuma ka yi aikace. Wa adkhilni bi rahmatika, ya Allah ka shigar da ni da rahmarka, fi ibadika salihin, cikin bayinka nagartattu waɗanda suke da salaha. To ya Allah ka sanya ni cikin waɗannan ma'ana bayin naka wanda suke masu nagarta. Sai ya addu'a Allah ya haɗa shi da bayansa na ƙwarai. Su ne dama matakai ne bayan Allah na ƙwarai, matakai ne guda huɗu. Allah ya ce wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, annabawa, sai siddiqin, was siddiqin su ne mataki na biyu, su ash-shuhada, sai as-salihin. Da haka waɗannan su ne matakan mutanen ƙwarai da mutum zai ƙoƙari ya zama daga cikin su. Idan aka ce as-salihuna kamar yadda aka faɗa nan aka yi shiru, to duka annabawa sun shiga ciki. Amma idan aka ce minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin, sai kowanne ya martaba shi da darajar shi, sai ya zama wani ba zai shiga cikin wani ba. Amma aka ce min ibadika salihin kamar nan, to duka waɗancan bayi na Allah sun shiga ciki. Wannan abin da ya faru kenan dangane da Annabi Sulaiman da tururuwa, da abin da ta faɗa, da abin da ya ji, da yadda ya gode wa Allah, da kuma abin da ya faru. Idan Allah ya kai mu gobe kuma za mu zo na faifai kuma tsakanin Annabi Sulaiman da wata dabba ko wani tsuntsu daga cikin tsuntsaye. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana, ya ba mu ikon gyarawa. Ubangiji Allah ya karɓa abin da muke gabatarwa. Allah ka ba mu lafiya da abin da lafiya take buƙata. Duk wanda yake da buƙata ta alkhairi, ya Allah ka biya masa buƙatar shi. Ya Allah, duk mai buƙata a cikin mu ta alkhairi, ya Allah ka biya masa buƙatar shi. Allah ka ba mu Zama lafiya a wannan ƙasa ta mu mai albarka da dukkan ƙasashen musulmi gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.